إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 1 ga watan Zulqa'da, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Maka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 20 ga watan 5 shekara ta 2023. Wannan kuma Allah dai shine kasat na 862 daidai kishin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfana da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam Albani ya assasa a wannan gari na Zaria. Allah ya kashi da rahama, kadai don cimma manufofin da awarsa. Allah ba Allah i da nufi, Allah ya mana jagoranci, ya datar da mu, ya sa mu gama lafiya. Muna kitabu ahadithul anbiya, muna babu zikir Ibrahim alaihi salatu wassalam, inda muka karkare karatu a dogon hadisin nan da Imam Bukhari ya kawo game da kissar abin da ya faru da Nana Hajara mahaifin Ismail da kuma shi Annabi Ibrahim, har zuwa girman Annabi Ismail da kuma ginin Ka'aba da suke da mahaifinsa shine Annabi Ibrahim. To za mu tashi wannan babu. Za ku Imam Bukhari ce babun, sai ce haddasana Musa bin Isma'ila. To galiban kaga Bukhari ya maka wannan, wato babun yana da alaka da wancan ko cikon wancan ne ma kawai. Ina fatan fahimta. Da aka ambatan Annabi Ibrahim din zaka ji da an ci gaba da ambato insha Allah ta'ala. Imam Bukhari ce qala haddathana Musa bin Isma'ila qala haddathana Abdul Wahid qala haddathana al-A'mash qala haddathana Ibrahim at-Taymi an abihi qala سمعت أبا ذر رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله أي مسجد وضع في الأرض أولا؟ قال المسجد الحرام. قال قلت ثم أي؟ قال المسجد الأقصى. قلت كم كان بينهما؟ قال 40 سنة. ثم أينما أدرك الصلاة بعد فصله فإن الفضل فيه. إمام بخاري حدثنا موسى بن إسماعيل، مال موسى بن إسماعيل يا بام حديثي قال حدثنا أبو واحد، أبو الواحد يا بام حديثي قال حدثنا الأعمش، إمام أعمش يا بام حديثي قال حدثنا إبراهيم التيمي، مال إبراهيم التيمي يا بام حديثي عن أبيه دغ mahaifinsa Ibrahim التيمي shi kuma an abihi. An fahimci wani abun ko? Shi baban nasa shine Yazid bin Sharik. Sai yake cewa Qultu ya an da sami'ta Aba Dharr, baban nashi kuma ya ce ya ji Abu Dharr radiyallahu anhu, Allah ƙara masa da ƙala ce, qultu ya Rasulallah, wata rana ce ya manzon Allah, ayu masjidin wudi'a fil ardi awwala, wani masallaci ne aka fara sanya shi a bayan ƙasa karan farko? Ayu masjidin wudi'a fil ardi awwala, wani masallaci ne aka fara sanya shi a bayan ƙasa a karan farko? Ma'ana wani masallaci ne na farko a duniya? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce al masjidul haram, masallacin ne mai alfarma, ma'ana masallacin Makka. Ina fata an fahimci wani Ka'aba kenan. Ƙala, sai shi Abu Zar sai ce, qultu, sai na ce, thumma ayyun, sannan sai wanne? Ƙala, sai ce al masjidul aqsa, shine masjidul aqsa, wannan masallaci da ake ta dambarwa a ƙasar Filistin. To sai shi qultu, sai na ce, kam kana bainahuma, to shekara nawa ne tsakanin masjidul aqsa da masjidul haram? Kala, annabi ya ce 40 sana, shekara 40 ne tsakaninsu. An sa wannan bayan sa shi da shekara 40 aka zo aka sanya wannan. Summa aina ma adrakatka salatu, sannan ka sani ya ka Abuzar, duk inda sallah ta same ka, ma'anar shi duk sanda lokacin sallah ya yi maka a ko ina ne. Kun fahimta? Azhar ta yi ta tsince ka ina ne kawai, sai ya ce fa salli, ka sallaci sallah din, fa innal fadla fi falala tana nan wajen. Ba sai ka jira ka je wani masallaci special da kawa ne nan zaka ringa sallah ba. Sallah ta sai kana tafiya zaka je Zariya ne, sai ka ga lokacin sallah an kira za ta da iqama a nan masallacin Albani, sai kai fakin ai sallah da kai. A can masallacin sarki ne, sai kai fakin. Din da sallah ta same ka, matuƙar sun iya sallah mai kyau ce kuma, to shikenan sai kai sallah a wajen. Falala tana nan a nan wajen, wanda wani yana mana gaggawan yin sallah a cikin lokaci kenan. Jama'a fahimci abin ko? To ka ku manta muna babu zikiri Ibrahim alaihi salatu wassalam. To me alaƙar wannan hadisin da Annabi Ibrahim? Eh, masallaci, masallacin da suka, wanne ne suka gina? Ka'aba kenan, Ka'aba kenan. Tunda ya gabata mun bayin dawowa cewa hadis gabata cewa Ibrahim da ɗansa sun gina Ka'aba, kuma Allah ya ishara haka Qur'ani, wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. To kajin da Buhari ke kacin cika kowa su kwalwa kenan. Wanda bai gane ba sai ce babu alaka tsakani, ai ba ambaci Ibrahim a wajen ba. A to tunda ambaci ginawa, to ai Ibrahim ya shigo a cikin wannan kenan. Sai dai iskali guda ɗaya kenan wajen. Shi Abu Zar ya tambaya wani masallaci aka fara ginawa ko? To waye ya fara gina Ka'aba? Ibrahim ne gina Ka'aba alaihi salam, ko mala'iku, ko annabi Adam? Allah ji kanku ne muku karatun nan.
Annabi Ibrahim ne tunda da taimakon Annabi
Annabi Ibrahim ne shi fara gina ta? Ka karanta hadisin da kyau.
Mala'iku su suka fara sa tubali, amma
Yawwa, ko da ya zo.
Suka sa tubali.
Na'am, kana da dalili akan haka? Mala ce mala'iku suka sa tubali, akwai dalili akan haka? Ka san ba a najanje na cin wani. Yawa, mika tunan da ku dokta kaza ku ce wani abu ne? In ba ku manta ba, ko da Ibrahim ya zo Makka, ai ya aje ta a wajen ɗaki. Aka ce lokacin, in za ku tuna, akwai tudun ɗakin Ka'aba ɗin, ya aka ce karrabiya, kamar tarin ƙasa wajen ki lokacin ta'atihi siyulu, in ba ku manta ba, wanda kwaza ruwa ringa cinye shi yamilan wa shimalan, haka ringa cinye shi har zama saura ɗan tudu kawai. To kenan Annabi Ibrahim ya zubatar da Ka'aba amma ta rugurguje kenan, ba shine awwalu man wada'aha ba kenan.
Kun fahimci wani abin? Waye fara kenan? Na ce maku ya tabbata cin hadisai da Imamu Hakim da Ɗabarani sun rawaito cewa wanda ya gina Ka'aba karan farko shine Annabi Adamu. Ina fata an fahimci wani abu. Mun yi wannan katin kun manta ne. Me watan da ana sauri ba tsaya ana ya gangana magana haka ba, shi yasa ba a riƙe ba. Kun gane? Annabi Adam shi ya fara gina Ka'aba, ko ba haka ba? So Annabi Ibrahim ya zo mene? Ya rayar da gin nata ne bayan ta ruguje. Ina fata an fahimta, da shi da ɗansa. To shi ko Masjidul Aqsa waye gina shi? Disam nan ma malamai suka ce wanda ya gina shi shine dai annabi Adam ɗin. Bayan ya gama Ka'aba ya je gina ɗakin Masjidul Aqsa. To amma duk ƙarshe sun bi sun abin nan. Don haka gina ɗakin Ka'aba a yadda ake kallon shi ɗin nan ya zama haka, to Annabi Ibrahim ne ta da wannan gini. Kun fahimta? Masjidul Aqsa kuma wanda aka tabbata shine Annabi Suleiman, shine bayan Annabi Dawud ya fara ginawa ya zo ƙarasa gina Masjidul Aqsa. Eh? A shi dai gina. A to ba shi da umarnin shi aka yi ba? Ba shi ne majazi mursal ba? Ka san majazi mursal a balaga ai. Eh? Sai a ce sarki ya gina masallaci, hala ko bulo ɗaya bai ɗauka ba. Ko ba haka ake a larabci ba? Kuma ba zai ce a shi bai gane ba, sarkin ne ke ɗaukan bulo ke sa ya kwaɓa siminti, ba wanda zai faci haka. Fitra ta riga ta gaba da shi ne malaman balaga suke ce majazi mursal. Ina fatan fahimta. So ko da mala'iku ne suka yi, amma dai da umarnin Annabi Suleiman. To iskalin da ke nan wajen fa shine ta taɓar za take wanda har yanzu ba san shi ba. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Suleiman shekara nawa ne? Eh? Nawa? Arba'una? 40. Anya kuwa? Domin in ka dubi tarihi, Annabi Ibrahim a shekara nawa ya haifuwa ne? Annabi dai Suleiman ga cin zuriyar Annabi Ishaqa ne in baka manta ba. Annabi Suleiman, Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaq. Ai ba ta ɓangaren Ismail yake ba. Ya haifi ɗan ɓangaren Annabi Ibrahim na da ya guda biyu ko? Ibrahim, Ishaq da Ismail. Ismail shine babba. To Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaq. Ishaq ya haifi ne? Yaqub. Yaqub ya haifi ne? Su Yusuf. Ina fata an fahimci wani abun. Daga cin zuriyar Binyamin da shi Yusuf aka samu wa'annan sauran annabawa. An fahimta wani abun? Aka samu su Musa, Annabi Musa. An fahimci abin. Daga nan kuma aka samu su Dawud da Sulaimana da a nan. To ka duba wannan interval din, kaga magana shekara 40 ma bata taso ba.
Shekara 100.
Shekara 40 ma bata taso ba.
Shekara 100.
Kun fahimci wani abun? Domin kun lura ai Annabi Suleiman yana jama'a, yana ƙarshen ɗa ne na Annabi Dawud. Annabi Dawud kuma yana cikin mene? Cikin sojoji ma na wannan inna Allah qad ba'atha lakum Daluta malika. Ina fata an fahimta. Shi kuma Dalut yana ga cin mabiya Annabi Musa. Za ku ta kamar da Allah ba da labari a Qur'ani? Eh? Suna cewa me yasa Allah ba ka wajabta mana yaƙi ba? Sai Allah ce inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Qalu anna yakunu lahul mulku alaina. Eh? Wa lam yu'ta sa'atan. Anna yakunu lahul mulku alaina wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Qala inna Allah safahu alaykum wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha. Har aka kai inda Allah yake cewa wa qatala Daudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu ma yasha. Zuwa ƙarshen aya wannan kissa din. Da haka Annabi Dawud shi ma yana cikin mutane abin. To ka san da aka yi wannan abun, Banu Isra'ila sun ɗan ciccirje, sai da suka ce sai an kawo masu dalilin ke cewa Allah ne na Daluta. Shine ce inna ayata mulkihi an yi atiyakum tabutu Fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al mala'ika. Ina fata kun fahimci wani abu. So annabi da cin zara, don haka annabi Suleiman tsakanin shi da Annabi Ibrahim akwai tazara mai yawa. To kaga maganar cewa annabi ya shekara ban to tana nan fa. In mun ce Ibrahim shi ya haɓaka wannan ya bana sai to kaga ba zai haɗu ba a nan wajen. To dole sai a koma waye mu'assisin abin farko kenan. Sai zuwa annabi Adam ya gina wannan, bayan shekara bai je gina wancan kenan. An fita ko? To Allah samu dace. Ku haƙuri, ina fama da mura kuma ga tarkata, ga gobe akwai wa'azi mai ɗumi ko? Allah samu dace. To Malik qala haddathana Abdullah bin Maslama an Malik an Amr bin Abi Amr mawla al-Muttalib an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama طلع له أحد فقال: هذا جبل يحبنا ونحبه، اللهم إن إبراهيم حرم مكة وإني أحرم ما بين لابتيها. رواه عبد الله بن يزيد عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. مالك حدثنا عبد الله بن مسلمة، عبد الله بن مسلمة يبقى حديثي عن مالك daga Imam Malik an Amr bin Abi Amr da Amr dan Abi Amr maula al-Muttalibi, maula Muttalib, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, tala'a lahu Uhudun, Uhud ya bullo masu. Suna tafiya sai suka Uhud ya bullo haka, ma ba shi ne bullo ba, su ne suka bullo. Ina fatan fahimta. Amma a usulubi na larabci ya halarta a faɗa haka ɗin. Ina fatan fahimta. Da haka Uhud ya bullo, suna tafiya suka hango ga Uhud ya bullo. Uhud dutse ne a ina? A ina ke Uhud? A garin Madina. Duk da an ce yanzu ya shigo cikin gari ko Malam Abdullahi? Ya shigo gari yanzu ko? Na? Yanzu yana cikin gari, amma da a wajen gari yake. An ce dutse ne kan tame mai gashi na. Ina fata a kan shi ne aka yi wani yaƙi da ke da suna yaƙin Uhudu. An fahimci wani abu. To da annabi ya gano dutsen nan, faƙala, sai annabi ya ce: haza jabalun, wannan dutse na Uhud wani dutse ne, yuhibbuna wa nuhibbuhu, yana son mu, mu ma sun manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna son shi. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah na son annabi, na son dutsen Uhudu, sannan Uhudu na son annabi da sauran sahabbansa. Allahumma inna Ibrahim harama Makka, ya Allah, annabi Ibrahim shi ya haramta Makka, ya haramta da wace ma'ana? Ba yaƙi a ciki, ba zubar da jini, ba kaza. Har Allah ya bada ishara Qur'ani cewa wa man dakhalahu, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana aminan. Duk wanda ya shiga wannan waje to ku ba shi aminci, kar ku da ku cutar da shi. Shine khabar ne amma ma'anar shi am. Wa man dakhalahu kana aminan, wanda ya shiga ya samu aminci. Ai wa man dakhalahu fa aminuhu ayyuhal muslimun. Ku musulmi, idan wani ya je ya shiga Ka'aba, to ya shiga masallaci mai alfarma, to ku ba shi aminci, kar a cutar da shi da bakar ko da wani abu, kar a cutar da wannan mutum, ya ƙyale shi. Ina fata mai da haka mutum ya ta'adda ya gudu ma ko cikin harami ko sai a ƙyale shi, sai a galla zama ki sai mai da abinci sai ya fita. Kun fahimta? Sai ya fita sai a kama shi a tsame da haddi din. To Allah samu dace. To Ibrahim shi ya haramta Maka cewa kar a yaƙi a ciki, kar a zubar da jini, kar a kaza, kar a kaza. Sai annabi ya ce: inni wa inni uharrimu ma baina labataiha, ni ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina haramta wato abin da ke tsakanin laba guda biyu na garin Madina. Ma'ana gari Madina ita ma ta zama, ya zama mene? Ya zama harami, amma ba duka gari ba, tsakanin ina? Laba zuwa laba. Laba kuma an ce wuri ne mai duwatsu baƙaƙe masu ɗaukan zafi. Da haka a Madina suna da laba sharƙiya da laba garbiya.
Ina fatan fahimta. To wannan ariyar bai halarsa wani je Madina ya zubar da jini, ya ta'addanci, ya kaza ya kaza ba. Shi sa ko da aka samu sun irin wannan yaƙe-yaƙe zamanin sahabbai da tabi'ai, babu shakka malamai ba sai ba masu ba a wannan aiki din. Ko malamai tun da kan sahabbai sun ga masu naƙadi akan wato keta alfarma ɗaki mai alfarma da kuma keta alfarman Madina da aka yi. Da an samu yaƙi da aka samu lokacin, ba na manta ba, Yazidi ne aka je aka yaƙi, ko yaƙin da ake yi waƙatul Harra, wanda mutane da yawa sun mutu a wannan waje, da yaƙin da aka yi da su Abdullah dan Zubair a Maka. Duk wani abu ne wanda ke mukhalafa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimci wannan abu, wanda duka bai halarsa ba. Abinda duk wanda ke wannan wajen shine a bashi aminci. An fahimci wannan abu, Allah samu dace. Da haka haramun ne zuwa a zubar da jini a wajen. Amma kun ga zindiƙan nan yan Shi'a masu an yi abin nan, to su kullum suna so sai sun ta tarzoma. In ka kalli tarihi za ka samu cewa suna ga cewa suka fi kowa ta da tarzoma a masallacin Annabi da masallacin Makka. Na ga mun karanta da ku a cikin muƙaddima da muke na ash-shari'a ta Imam al-Ajurri, ko mun karanta da ku fitnatul qaramida, wato fitinar qaramidawa. Qaramidawa wasu 'yan Shi'a ne suke danganta kansu ga Isma'il, Shi'a Ismailiya, wanda suka zo suka zuba rijiyar Zamzam, sai da aka mai ta jini gaba ɗaya ta koma jini rijiyar Zamzam. Har Hajarul Aswadi suka ɗauke suka raba shi da garin. Aka shekara wajen 9 ba aikin hajji saboda ta'addanci, sun hana kowa. Kai ma da za a je sai da aka nemi alfarma, duk wanda je sai ya biya su tara. Ina fatan fahimci wannan abu. To ko daga baya bayan sun ga ta da wani irin harzoma a baya bayan nan, sun je da hoda an tasa, an samu mace mace wajen da aka zo jifan shaidan, wani lokacin da makamai ga sunan dai. To abin da ke wajibin musulmi shine wanda ke Maka ya samu aminci a ciki. Shi sa muke godiya da fatan alkhairi ga gwamnatin Saudiya da zama tana kula da wani abun ƙwarai da gaske, tana kashe kuɗi, tana da security, tana da abubuwa duk da ya kamata na ba da aminci in an kai ga wannan. Shi sa ko da ka ga laifin sarakunan Saudiya ta wani ɓangare, to wallahi alkhairansu ninkin ba ninkin ba ninki akan kurakuransu. Shi sa muke masu fatan alkhairi, Allah ya tsara wannan daula. Shi sa aka ji Iran tana kumfar baki, ai bai kamata a bi ƙasar Saudiya a hannun wayannan sarakunan musulunci wa a wai sai dai Saudiya araba a ce duk musulmin duniya suke da iko da ita, musamman Maka da Madina. Ina fata an fahimci wannan abun. Har suna kawo Majalisar Ɗinkin Duniya. Allah shi kyauta. To man da khalahu amin, don da shiga ɗakin Ka'aba abin da yake ne shine amince masa. Don haka Maka da Madina wurare masu alfarma waɗanda bai halarta a je a zubar da jini a cikin wannan wurare ɗin. Kuma yin zunubi a cikin Makka yana ba daidai ba da yin zunubi a cikin wasu wurare. Zunubin da zaka yi a Zaria ko a Kano ko a Gusau ko a Sokoto ka je ka sha, idan ka sake kai shi a Maka, kai ba yin shi ba, nufin yin shi ma masifa ne. Dan Allah ya ce wa wan yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqu min azabin sa'ir. Nufin sharri ma a cikin Ka'aba sai ya ja maka azaba mai raɗaɗi ranar kiyama. Allah shi kiyaye. Kun ga kenan mata da samari da ke zuwa da luwaɗi da maɗugo, a ce a aje saurayi yana kallon Ka'aba ana luwaɗi da shi, za a bashi $1000. Ko wata ta je ta yi maɗugo a garin Makka, a hotel ɗin da ke cikin hotel ɗin da aka tattala don aikin Makka, saboda an ce za ta samu kuɗi. Da alhazan da ke biya wa inyamurai karuwansu da katafa karuwansu kuɗi su je su more su iskanci da su a Ka'aba, wallahi sun shiga uku. Duk wani malami da ya baka cewa ka je za a samu kuɗi, za a samu abin nan, to kuma ya ga maka za ka shiga wuta. Dan wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqu min azabi sa'ir. Duk wanda ya nufin ilhadi a wajen ya shiga uku wallahi. Ina fatan fahimta. Allah shi kiyaye. Haka Allah karama da wannan fitina ta san duniya tsiya da ta shafi mutane. Mu ci gaba. Malik ce qala haddathana Abdullah bin Yusufa qala akhbarana Malik an ibn Shihab an Salim bin Abdullah an ibn Abi Bakr akhbara Abdullah ابن عمر عن عائشة رضي الله عنهم زوج النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: ألم تري أن قومك لما بنوا الكعبة اقتصروا على قواعد إبراهيم؟ فقلت: يا رسول الله، ألا تردها على قواعدها أو على قواعد إبراهيم؟ فقال: لولا حدثان قومك بالكفر. فقال عبد الله بن عمر: لئن كان عائشة سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أرى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك استلام الركنين اللذين يليان الحجر إلا أن البيت لم يتمم على قواعد إبراهيم. وقال إسماعيل: عبد الله ابن محمد ابن أبي بكر. To مالك حدثنا عبد الله بن يوسف، مال عبد الله بن يوسف يا بام حديثي. قال حدثنا مالك، أخبرنا مالك، مالك يا بام حديثي، عن ابن شهاب، ابن شهاب، عن سالم بن عبد الله، سالم بن عبد الله، أن ابن أبي بكر، للي دان gidan أبو بكر، أخبر عبد الله بن عمر، يا با عبد الله بن عمر labari، an Aisha radiyallahu anhum، daga na Aisha Allah ƙara masa yadda gaba ɗaya، zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ita Aisha matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce: alam tarai anna qaumaki, ya Aisha, ba kya ganin lalle dangin nan naki, yan uwanki, annan qaumaki, wannan uslubi ne na magana kawai, ba yana nufin qaumuha gairu qaumihi ba, ba yana nufin cewa dangin ta ba dangin shi ba, domin a nan annan qaumaki yana nufin mene? Quraish. Kun gane? Qaumuha yana nufin mene? Quraishun, wa huwa min Quraishin aidan. Haka ne ko ba haka ba? To amma wasu kan ce mutanen gar wannan mutanen garin naku, ina fata an fahimci wannan abu, wa'annan mutanen garin naku, mai wa kana so ka zargi mutanen garin ne gaba ɗaya. Allah samu dace. Sai ce to ba kya ganin dangin nan naki lamma banawul ka'abata, lokacin da za su gina Ka'aba, iktasaru an qawa'idi Ibrahima, sun takaita ba su kai ga foundation na Annabi Ibrahim ba. Kun gane karatun? Iktasaru an, sun takaita daga kaiwa ina? Qawa'id Ibrahima, foundation wato asasi na Annabi Ibrahim. Yadda abu ya faru, aka ce sanda suka zo gina Ka'aba, to wai tun a jahiliyar fa ta karatunmu na huɗu ba jiya, bai sai dan za a bauta Allah bauta mai da kuɗin haram ba. Ko kun gano karatun? Shi ne aka ce to duk wanda kuɗin giya ne kai ya kawo, duk wanda kuɗin zina ce karo ya samu bayi suna zina suna kawo mai kuɗi kar ya kawo, duk wanda ƙwace yi kai ya kawo, sai wanda gumin shi ne ya sani, to su wannan kuɗin su za a tara a gina Ka'aba da su. Da haka kuɗin halas da aka zo gina Ka'aba sai zama ba su iya gina ta gaba ɗaya ba, amma akwai masu kuɗi, mutum ɗaya ma zai iya gina wato, amma na halas ba su kai ba. Kun fahimci wani abu? To mutane sun san da wannan abu? Kun fahimci wani abu? Mutane fa da yawa sun ɗauka Ƙuraishawa nan fa su ma san Allah ba ne. Wannan an biya ƙaƙa ba ruwansu da Allah, suna ma inkarin Allah ne. A'a, babu inkarin Allah a zuciyarsu, babu kuma Qur'ani, babu hadisi. Sun yarda akwai Allah, sun yarda dukkan ayyukan Allah, ina fatan fahimta, kuma suna bauta masa, amma akwai shirka ta shigo ne. Da haka sai ya ce to, suka ce to bari su rage faɗinta, sai su ɗiba daidai kuɗinsu. Da haka suka bar wajen ƙafa 6 a cikin Ka'aba ɗin, sai suka gina ta. Ina fatan an fahimci wannan abu. To shi na annabi ke bata labari, tunda ita bata na aka yi wannan abu shine, to shi kuma ya san haka. Sai annabi ce baki ga da suka tashi gina ba sai suka takaita ba su kai ba. Fa qultu, ni Aisha sai na ce, ya Rasulullahi, manzon Allah, ala taruddaha ala qawa'id Ibrahima? To yanzu ba za ka mai da ita Ka'aba din zuwa ga foundation Ibrahim ba, ka rushe sai ka gyara? Shawara daga wane? Daga Nana Aisha. Wato tunda an samu ifsadi a samu mene? Islahi, in ji Nana Aisha kenan. Wannan shawarar ta daidai ce, amma inda lokaci yayi. Allah sa kun fahimta. Da haka akwai abubuwan da lokacin su bai ba kace za ka yi, sai.
Sai ya zama jangwam. Ina fatan fahimta. Da haka duk sanda ake abubuwa ya kamata zama da lissafi a cikin abubuwa da ake yi. In kuma lokacin abu ya kaƙi kuma a lokacin shi ma jangwam. Allah kyauta. To sai annabi ya ce faqala, sai ya ce eh, laula hadithanin qaumiki bil kufr, ba dan danginan naki ba su daɗe da barin kafirci ba. Laula hadithanun qaumiki bil kufr, ba dan danginki ba su daɗe da barin kafirci ba, ma'ana ba su daɗe da musulunta ba. Ma'ana me kenan? Labanaituha ala qawaid Ibrahim kenan, da sai rushe gida akan qawaid Ibrahim. Amma yanzu ina tsoron wata matsala. Yanzu gyara Ka'aba maslaha ce, amma da ita a foundation Annabi Ibrahim. To wannan maslahar akwai kuma wata mafsada a gefenta kuma. Kun fahimta? Shine mene? Ya gina a zukatan Balarabe da Balaraban da ke Bakwarai a Maka da wanda ke Yemen da wanda ke ina ne, kowa na girma Ka'aba, suna ganin ba a taɓa Ka'aba nan, kayan Allah ne. Da haka mutum zai takana ta Kano tun daga Yemen ya zo aikin hajji, ya zo da sadaka ya aje a Ka'aba. To yanzu an gama musuluntar da shi jiya, sai ji an ce Ka'aban ma ba daidai ba ce, yau ga Muhammadu ya rushe ta. Ina fatan fahimta. Sai ka ga mene? An fara tantama anya ko wannan abun, sai ka ga ce su wallahi ba su yadda ba. Za a mene? Za a lalata addinin kakansu Ibrahim. To wannan mafsada ta fi mene waccan maslaha ta gyara Ka'aba din. Haka kullum ake auna abuwa, akwai almasalih da akwai almafasid. Idan aka samu almafasid da almasalih sun yi karo, to sai a duba wanne ne ya fi a nan wajen. Ina fatan fahimta. Yawwa, maslaha za a gabatar ko kuma mafsada za a kaucewa? Idan zaman mafsada muhaƙƙaƙa ce, sai a kauce mata. Ina fatan fahimci wani abu. Don haka matasa masu karantawa da masu wa'azi da shugabanni, ala hadha, akan wannan ake gudanar da rayuwa. Ina fatan fahimta. Duk ruwaya da ta gudana akan wannan tsari, kallon maslaha, mafsada, sannan mafsada ɗin a auna su, domin ta yi wa mafsada ce guda biyu. Iza ta zahamatil almafasidu yuqaddamu al-adna min al-mafasid. Idan aka ga ga mafsada guda biyu, wannan ta hausan, wannan tana ƙasa, kuma dole sai an ɗau ɗaya, to sai a mene? Sai a duba ce mai sauƙin, sai a hau kanta ɗin. Idan maslaha ta zo ga su dukkan maslahohi ne, amma wannan tafi, to sai a ɗauki wadda ta faɗin, wannan ƙaramar sai a je ta. Idan suka haɗu, ga maslaha ga mafsada, abu kuma, to nan sai a mene? Sai haƙurar maslaha, sai a kau da mafsada ɗin. To kullum haka ake gudanar da al'amura na rayuwa. Ina fatan fahimta. Wannan kuma lissafi ne, kai ne za ka yi lissafi ɗin. Allah samu fahimta. Da haka galiban irin wannan matsalolin ko ana mai da su ga al'ulama rabbaniyuna ar-rasikhuna fil ilmi, waɗanda suka nutsu a cikin ilimi, suka ga jiya, suka ga yau, suke iya fassara jiya da yau, to wajen su ake mai da maslaha. Sai ce maka a kar ai kaza, ayi kaza, kar ai kaza. In suka ga maka, sai ka ce kamar suna ganin Lauhul Mahfuz, ba abin da suke kallo, ilimi ne gogewa. Kun tuna Malam Albani, Nasiruddin Albani, kuma cabu lokacin da aka kai mas'alar yaƙin Iraki, da aka kai yaƙi suka ziga Saddam ya je shiga Kuwait, abinda Albani yake cewa shine ba a taɓa samun matsala da mafsada a duniya irin wannan ba. Ɗaliban Albani, Nasiruddin Albani fa, suna cewa to ai su ba su gane wannan karatun ba. Yaƙi tsakanin Iraki da Kuwait kawai shi kenan sai mafsala a duniya? Sai ce ba ku gane ba, amma za ku gani. Wannan yaƙin da aka yi da Saddam Hussein da Bush shi ne ke cin duniyar musulunci gaba ɗaya ko ina yanzu. Amma shi Saddam ba zai gano wannan abun ba. Gwamnatin Saudiya ta ba da goyon baya aka yi, ba su gano wannan abun ba. Matsala ta gaba da aka ƙara shine aka girke sojojin Amerika a Saudiya. Nan ma Albani ya fito ya kace-kace da wannan fatawar. Malaman Saudiya kwakwalwarsu, karatunsu bai kai su gano wannan abun ba, ko kuma sun gano, ba ma wasu zargin cewa sun gano, sun ƙi faɗin gaskiya ne, amma bai kai su gano bai ce wannan ma wata masifa ce kuma. Wannan masifa take rarakan musulmi a duniya, take rarakan Saudiya. Wallah kuma Allah kaɗai sani ta nufa. Dan ba mamaki ga juna can George George, misali George Kerry, a ce kuma shine shugaban sarkin Saudiya ko shugaban ƙasar Saudiya wata rana. Yes, tunda an ba sun ce dole sai an ba su indigene su ma. An haifi yaro a Saudiya, baba shi soja ce, baban shi soja, an haife shi a Saudiya, dole a ba shi indigene. Duk abin da ko indigene citizen ke entitled, shi ma mene ya entitled ya samu. Shi sa ganin sun halatta da tukin mota ga mata, sun halatta da gina silma, sun halatta da kaza, ba da suka iya gidan dambe ko dole su musu wannan duk rashin kallon abu ne. Amma su Malam Nasiruddin Albani su sun gano matsalar. Da haka duk sanda fitina ta rayu, ana zuwa a samu malamai ne, malamai kala kala ne, wanda abin da aka mai zai hau. Ko na ji Malam Kabiru na shigan irin wannan karatun Asgar, wanda an zo an kaɗa mai magana sai hau kai sai fara, to jama'a, innal hamdalillah, an zo an kawai shikenan fa sai ci gaba da magana. Kuma ci wannan bari ba ku sai lokacin da aka yi matsalar Ebola da corona ko ran da aka san da aka yi Ebola nan fa, an yi sallah asuba ne fa, an gama, wani limami kawai sai wani lawa mishi aka gaba ta mala, a sanar da mutane to a samu ruwan san gishiri a ringa sha, a yi wanka, a barwara ƙofar gida, don Ebola an ce yanzu ta kawo Kaduna. Ba fa tatsuniya ba ce kawai sai ya ce inna alhamdulillah jama'a, to ga sanarwa ta samu. Limamin fa a yanzu yake jin labarin, kuma kawai sai fa sanarwa, jama'a, to an ce Ebola ta kawo Kaduna, da aka a samu ruwan. To yanzu ka gauna a matsayin me yake a wajen jama'a? Malami. Ko ba malami yake ba? Idan matsala ta sha mutanen anguwa, ya za a yi? Ba wajen shi za a je ba? To ka ji irin shi. Haka lokacin da corona ta zo, haka aka samu malamai wasu dai sun zube mana gaskiya, saboda wanda kake ganin zai iya gano matsalar ya faɗa da ita, sai ka je na ta ɗebo wasu hadisai da ayoyi kawai na makawa a wajen a inda ba nan ba ci kai, sai ka ji kanka na kaɗawa. Kai kana respecting ɗin shi wannan malamin, kana ganin kai ma za ka iya zuwa ka jingina a gare shi, amma sai ka ji ya ce maka annabi ya ce aka ci tafarnuwa kar a zo masallaci. Ina fatan fahimta. Da haka kowa ya sallah a gida, ka a fito a yi sallah. Ina fatan fahimci wannan abu. Yanzu hadisin tafarnuwa gaskiya ne, in ka ci tafarnuwa a cika ka zo masallacin Annabi ya hana. Amma shin nan wajen shi ne? Ba wajen shi ba ne, bai da alaka da wannan. Kuma ita matsalar corona ma fa a fili take fa. Ina fatan fahimta. Da ka bincika za ka samu bayanai cikakku da shi abin nan. Sannan ka amfani da hankalinka, logic kawai, ka san kawai wani shiri ne aka yi abin nan. Ga hadisai kana da su da yawa, annabi ya ce ba za a halakar da mu gaba ɗaya ba. Ita kuma an ce idan wani taɓa nan wajen, kai ma ka taɓa, shi ma wani ya taɓa, duk za a mutu. Har aka yi wani fim, wani ya je wajen mara lafiya ya ɗebo, ya zo yanke hannu akan famfo ya aje, ya taɓa ƙofar gate ya aje, ya taɓa kaza, wani ma ya taɓa, duk kafin ka ce ga duk garin an ɗauka. A abin nan. Sannan sahabbai shin sun samu kan cikin annoba ko ba su samu ba? Sun daina yin sallah? Sun daina yin jam'i? Wani sai ce maka ai gashi a Bagadaza ai lokacin da ba a jam'i, wata gwamnati ce ka a jam'i? A bari situation ya warranting din haka mana, in ya an haka din ne ma abubuwa da haka ake. To in abu ya rincaɓe musulmi, abin da ake zuwa ana samun malamai ne waɗanda gogaggu, wasu kuraye, wanda da ka zo ka fara masa gana suna kallon ka, suna analysis. Ka ce mene? Kana ta zuba suna ana. To in sun ga za ka yi abun ai magana kan sai to shikenan sai maka, in ba da abin sai to mun gode, sai an jima, ga kuɗin mota ka koma. Ina fatan fahimta. Sun san shirme ka ɗauka. To muna da ƙarancin irin waɗannan malama a ƙasar nan yanzu, muna da ƙarancin su ƙwarai da gaske. Allah samu dace. Amma duk da haka ina ga muku jama'a, gara mu ringa mai da mas'alolinmu zuwa ga malamanmu, suna kai su kuma su ji tsoron Allah. Idan baka san mashiga da mafitan magana baka ce baka sani, a bari ka bincika. Ina fatan fahimta. A bari ka bincika, in ka gano ka, in baka gano ka ce ka jima ni ban sani ba, kawai shi ka zauna lafiya. In kuma akwai wanda kake gani ya sani, tura mutane wajen shi, ku je ku samu wani. Allah samu dace.
To annabi yake ce da ita laula hidthanin qaumiki bil kufri, ba dan dangin ki ɗin nan ba, ba sai da barin kafirci ba, da na gyara kenan. Fa qala Abdullah bin Umar, sai Abdullah Umar yake cewa la in kanat Aisha sami'at hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, idan zama na Aisha Allah kara mata da ta ji wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ma ura anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama taraka silamar rukun, to ba na tsammani dan ka ce ura ma'ana shine azunnu, ina fata an fahimta, ba ru'uya ce ta kalbiya ba wanda ke fa'idar af'al qulubi ba. Kun fahimta ko? Cewa ma ura anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taraka istilama rukunaini, ba na tsammani manzo Allah sallallahu alaihi ya bar shafar kononi guda biyu, rukun kona angles na Ka'aba, ai tana da four angles ko, guda biyun ana shafa da wanda ke kusa da na Hajar Aswad ko, sauran kuma ba a shafa. Mu'awiya ne zo yana shafa duka. Abdullah dan Abbas zaɓe suka mai wa'azi cewa kai eh annabi bai shafe su ba fa. Kun fahimta? Ya ce to ni ma na bari tunda annabi bai shafa ba, Umar Abubakar ba shafa ba, kuma duk sun fi alkhairi, to ni ma na bari. Kun ga wannan hujja ce akan cewa duk abin da manzo Allah, kamar yadda daga suka ce mana wai annabi bai yi ba ba hujja ba ne. In dai addini annabi yi ba to hujja ne. Annabi ba. Yanzu da me aka hana Muawiya shafar rukunai ne shimali ne, da me aka hana shi? Da hadisi annabi ya ce ka a shafa, da aya annabi Allah ya ce ka a shafa, amma da me aka hana shi? Aka ce Abubakar annabi bai shafa ba, Abubakar bai shafa ba, Umar bai shafa ba, Usman, Ali duk ba shafa wannan rukunin ba, kai kuma kana shafa. Ya ce to amma shi ai ya ga kaman ba wani abun me abun kyama. Suka ce babu wani abun kyama, amma annabi bai yi ba ne. Shi ne hujjar kawai, kuma dole ya bari shi ma. Da kuma ya ci gaba to da ya jawo da ya zama dan bid'a kenan. Amma salam sabai ba sa irin wannan aikin, za ka shi ya watsi da wannan abu. Amma sai shi maka wai to an kaza maulidi ba hujja, ai ba inda aka ce a maulidi, a kawo masa inda aka Allah ya ce ka a maulidi ko inda hadisi ya ce ka a maulidi. Ba wata ayat ce kai a maulidi, ba hadisi ya ce kai a maulidi, karar aka kira sunan maulidi. Amma hujja ce cewa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kakab tabi'ai ba su yi ba, tabi'i tabi'ai ba su yi ba, san ma da shi ba. Wanda bai san hujja ba. In dai addini mutum kenan wani ya isa hujja wallahi a rayuwa. Amma in kana son zuciyarka ne, je ka ci gaba da yi. Lasna alaikum bi musaidirina, ba a ce dole sai mun tunkara ku kun yi abin da muka gane muka fahimta aka faɗa ba. Je ka ci gaba da yi, son zuciya dan baka da hujja. Don Allah ce fa in lam yastajibu laka fa'alan annama yattabi'una ahwa'ahum. Duk sanda aka yi presenting hujjoji aka gabatar da mutum ya ƙi ji, ga hujja ka ta bayyana, kai maka wayo ce ai to abu kowa da fahimtar shi, ƙarya ne, son zuciya yake ke so ya kare. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka duk ta more ce kawai, bar a bayan izala haushi, bar a bayan salafiya haushi, ana samun kuɗi, yan mata suna gwatso a gabansu, ana picnic, ana ɗan morewa, duk abin da ake wa kenan. Amma a yi ai da ka kawo aya babu, ka kawo hadisi babu, ka kawo aikin salaf babu, kuma ka ci gaba matsayin addini. Wallahi wannan son zuciya ne, ainul hawa. Wallahu musta'an. Abdullahi Umar ke cewa to ni ban ga manzon Allah tarakas tilama rukunaini ba alladaini liyanil hijr, ban ga cewa annabi ya kisha, ba na tsammanin annabi ya kisha fa wa'annan rukunai guda biyu ne waɗanda suke bi da Hijr Isma'il. Ka san ka je Ka'aba, kai kwana daga ƙofar Ka'aba inda Hajar al-Aswad yake, idan ka shawo ɗaya kwana kuma za ga ɗan shati da aka haka aka ɗan abin nan, kun gane shi? Ba an gudun da ƙofar Ka'aba take ba, ɗaya an gudun ka juyo a ko wani ɗan kaman si da aka yi haka, kun banci ana ce da shi ne Hijir Isma'il. To an gudun da ke wannan wajen ba a taɓa su, ba a shafa su, ba a nuna su a kabbara. Ina fata kun fahimci wannan abun. To shine sai Abdullahi Umar ke istinbadi ƙarƙashin fahimtar da hadisin Aisha cewa to ni kuwa in dai Aisha ta ji wannan, to ina ganin ba abin da yasa annabi shafi wa'annan angles din ba, sai dai illa annal baita lam yutammama ala qawaid Ibrahima, sai dai dan ɗakin Ka'aba din ba a cika ginin shi a bisa ƙa'ifan foundation na Annabi Ibrahim ba. Wannan isin bai nawa ne? Abdullahi dan Umar. Ta yi zama haka ne, ta zo ba haka ba ne kuma.
Jama'a, na fata an fahimci wani abu. Ma sahabbai suka ce kuma sun fahimci cewa manzon Allah ya zo dawafi, ana tarbibi kuma ana ta shiga ta wajen ana dawafi, amma manzon Allah idan ya zo daidai wajen Hijir Ismail din, sai ya sha fanya haka, sai dan buɗa, ba zai shiga ta wajen ba, sai ya kewayo. Ashe sahabbai suna sun observing. To da wannan hadisi na Aisha ya bayyana, sai gane to hikimar da ya sa manzon Allah mene baya dawafi kusa da kusa da Ka'aba kenan. Domin sanda mutum ke haka, wanda ya wuce ta wannan kafa 9 ɗin ko kafa 6 ta cikin Ka'aba ya kewa kenan, bai cika kewa ta ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. To kun ga sahabbai kenan bayan Allah, komai na manzo Allah keke da keke suke rawaito mana, suna nan suna watching din shi, suna observing, amma wani sai ce maka ba su fahimta ba. Allah shi kyauta. Sai malam ke cewa qala Isma'ilu qala Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Bakr. Isma'il yake cewa Abdullahi dan Abubakar dan Umar ya ba su wannan hadisi din. Jama'an fahimci wannan abun ko? Isma'il da ke wannan shine Isma'il ibn Abi Uwaisin. Shi ma ya rawaito wannan hadisi kamar da aka rawaito daga Malik. Abdullah dan Umar dan Yusuf At-Tinnisi ya rawaito daga Malik. Shi ma Isma'il ibn Abi Uwaisin, ana ce da shi Ibn Ukhti Malikin, shi ma ya rawaito wannan hadisi, amma ya ce an Abdullahi ibn Muhammad ibn Abi Bakar. Can kuma ce an ibn Abi anna ibn Abi Bakar. Ina fatan fahimta. Nan sai sarraha da sunansa, wallahu musta'an. Imam Bukhari ce qala haddathana Abdullah bin Yusufa qala akhbarana Malik ibn Anas an Abdullah bin Abi Bakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm an Abi an Amr bin Sulaim الزرقي قال أخبرني أبو حميد الساعدي رضي الله عنه أنهم قالوا يا رسول الله كيف نصلي عليك؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قولوا اللهم صل على محمد وأزواجه وذرياته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذرياته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Imam Bukhari ce haddathana Abdullah bin Yusuf, malam Abdullah dan Yusuf ya ba mu hadisi, qala akhbarana Malik, Malik ya ba mu hadisi an Abdullah bin Abi Bakar, gabla dan Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm, an abihi, daga babansa, an Amr bin Sulaim, daga Amr dan Sulaim az-Zuraqi, ya ce akhbarani Abu Humayd as-Sa'idi, Abu Humayd as-Sa'idi ya bani hadisi radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, annahum qalu, su suke cewa ya Rasulallah, ya manzan Allah, kaifa nusalli alayka? Sabai kenan. Allah ya ce mai maka salati, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku masu imani, sallu alaihi, ku yi salati a gare shi, wa sallimu taslima, ku yi sallama haƙiƙanin sallah, ko kuma ku ba da kai gare shi iyakar ba da kai. Suka ce to Rasulullah, mun san ba da kai, mun san sallama, to amma matsalar salati ya za a yi maka? Domin salati lafzi ne mushtarak, addu'a tana shiga ciki. To addu'a ya zame maka ita isa abin addu'a din neman daraja da sauran kaza? Shine sai suka tambayi manzo Allah din cewa yaya za su yi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kayi salati ga Annabi Muhammad, wa azwajihi, da matayensa, wa zuriyati, daga da zuri'arsa kuma, kama sallaita ala Ibrahim, kamar da kai salati ga Ibrahim, wa barik ala Muhammad, kai albarka ga Annabi Muhammad, wa azwajihi, da matansa, wa zuriyati, da zuri'arsa, kama barakta ala Ibrahim, kamar da kai albarka ga Ibrahim, innaka hamidun majid, ya Allah kai ne hamidu abun godewa, majidun abun girmamawa, ko kuma hamidu ya zama abu alama bihi, innaka hamidun, Allah kai ne mai yabawa, alhamid mai yabawa, yana yaba mutanen kirki da annabawa da waliyai da mutanen kirki, majidun mai girmamawa. Ina fatan fahimta. To za mu fassara salatin, amma sai mun karɓi hadisin. Malik qala haddathana Qais bin Hafs wa Musa bin Isma'ila qala haddathana Abdul Wahid bin Ziyad qala haddathana Abu Farwa Muslim bin Salim al-Hamdani qala haddathani Abdullah bin Isa sami'a Abdurrahman ibn Abi Layla qala laqiyani Ka'ab bin Ujra fa qala ala uhdiya laka hadiyatun sami'tuha min an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama فقلت بلى فأهدها لي. فقال سألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا يا رسول الله كيف الصلاة عليك، كيف الصلاة عليكم أهل البيت؟ فإن الله قد علمنا كيف نسلم عليكم. قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مالك حدثنا قيس بن حفص، قيس بن حفص يا بام حديث، وموسى بن إسماعيل da Musa ibn Ismail qala sun suka ce haddathana Abdul Wahid Ibn Ziyad. Abdul Wahid Ibn Ziyad ya ba mu hadisi qala haddathana Abu Farwa. Abu Farwa ya ba mu hadisi, sunan shi Muslim ibn Salim al-Hamdani. قال ce haddathani Abdullah bin Isa, Abdullah bin Isa ba mu hadisi qala sami'tu Abdurrahman ibn Abi Layla, na ji Abdurrahman dan Abi Layla qala ce laqini Ka'ab bin Ujra, sahabu manzon Allah Ka'ab bin Ujra ya haɗu ni, fa qala sai ce da ni ala uhudiya laka hadiyatan, bana maka wata kyauta ba. Shine ala uhudiya laka hadiya shine kyauta. Kun fahimta? To mu Hausa ka ce bana maka wata kyauta ba, amma ala uhudiya laka bana maka kyautar wata kyauta ba, kaga mu a Hausa sai zama kaman gwaranci. Haka ne ko ba haka ba? To Allah samu dace. Bana maka wata kyauta ba, sami'tu haminan nabi sallallahu alaihi wasallam, ita kyautar nan ba kuɗi bace, magana ce wadda na jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu bala, sai ce ƙwarai kuwa ka bani kyautar nan, fa ahdi hali, maza ka bani kyautar nan. Abraman ya kosa ya ji kenan. Fa qala sai Ka'ab yake cewa sa'alna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qulna muka ce ya Rasulullahi, manzon Allah, kaifa salatu alaikum ahlal bait, ya salati zai kasance gare ku ku mutanen wannan gida mai albarka? Fa inna Allah qad allamana kaifa nusallimu alaikum, Allah ya sanar da mu da mai sallama a gare ku. Qala sai ya ce qulu, annabi ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kai salati ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da kuma iyalan gidan annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahima wa ala, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahima, da iyalan Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid, ya Allah kai ne abin yabawa kuma kai ne abin girmamawa. Allahumma barik ala Muhammad, Allah kai albarka ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da iyalan annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahima, kamar da kai albarka ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma iyalan Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid, ya Allah kai ne abin yabawa kuma kai ne abin girmamawa. Don an fahimci wani abun ko? To Allah samu dace. To wannan siga guda biyu kenan daga cikin mene sigogin yadda ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, daga kuma lafazin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na farko a hadisin da ya gabata na Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, wanda ya nuna cewa su sabai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ciki ya fito kar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin salati din, amma annabi sai suka shiga dimnan a cikin iyali kawai. Ina fata an fahimci wannan abin.